Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya yada zango a ƙasar Jordan a yau Lahadi, inda ya gana da Sarki Abdullah na biyu da kuma ministan harkokin wajen ƙasar Ayman Safadi. Ma'aikatar tsaron Birtaniya ta ce dakarun tsaron Rasha na musamman da ake kira Rosgvardia suna neman hanyoyin da za su ƙara ƙarfin rundunar saboda rikicin cikin gida da ke faruwa tsakanin jami'an tsaron ƙasar. Masu haƙar ma'adinai a jihar North Dakota da ke nan Amurka sun tsinci wani makeken hauren giwa da aka yi kiyasin shekarunsa za su haura 10,000.
Kanin labaran duniyar kenan. Cikin shirin za ku ji cewa ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar sun yi kira da a gudanar da bincike kan harin da sojojin ƙasar suka kai da ya ritsa da fararen hula.
Yasa haka ɗin ta faru, in kuma kuskure ne wajen aiki, to sai a nemi a san su wane ne wannan kuskuren ya shafa, ina nihin kamar wanda suka ɓata rayuwarsu.
Sannan za ku ji wasu ƙungiyoyin mata a Najeriya.